بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar Litinin ce 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine kaset na uku cikin jerin girkasusuwan karatun littafin Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Littafin Ahkamu Siyam littafi ne wanda yake karantar da mu hukunce-hukuncen azumi, wanda malam ya sa rariya ta ilimi wanda ya zamto ya tace sannan kuma ya taƙaita hukunce-hukuncen wannan ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayin da za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Kafin mu shiga karatun, akwai ranar Laraba akwai waɗanda suka ɗan gabatar mun da wasu tambayoyi, zan musu wani ƙarin haske ɗayan kuma na ji cewa kamar wasu ma suna da amfanuwa ga abin. Amin tambaya akan abin da ya shafi istikhara, salatu tasbihi, salatu tasbih. To cewa akwai wata ko ƙawarta ce ko wane ne tana magana akan cewa tasbihin da ke cikin salatu tasbihi, wanda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ne, to ta mata cewa akwai ƙarin wani abu. To da haka abin da yake ba wannan ƙarin, kamar da na faɗa mata zan da ya sake nanata ne, babu ƙarin, hadisan duka sun takaitu ne a iya wannan, shine tasbihi da kuma da tahmidi da hailala da kuma takbir. Da haka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sannan kuma cewa ba kullum sai ta yi ba. Idan aka duba ma hadisin ya fara ambatar kullum ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da baffansa ne Abbas dan Abdul Muttalib, naka ya fara ce da shi kayi a kullum, ko kuma ya zamto a duk sati, ko kuma duk wata, ko duk ko a shekara, ko kuma a rayuwarka so ɗaya. To da haka ce mata ba sai ta yi kullum ba, tana tambaya akan halaccin yin kullum. To ranar na ce mata za ta iya da haka, amma in ma aka duba hadisin to yana magana ya ma fara ne da son samu mutum ya yi kullum. Da haka babu wani wannan cewa rashin Inganci ko halarcin a iya yi kullum ko ba, in dai mutum ya zamto yana da dama da ikon yin hakan, insha Allah. Sai batu na uku cewa asham za a yi mata iƙama ko ba za a yi mata iƙama ba. Sallar asham tana daga cikin salloli nafilai, nafilfili ne, da haka dukkan wata nafila to ba a mata iƙama, ana kabbartawa ne kawai a yi sallah. Da haka ko da ita farillar ga su matan gaba da kiran sallah da iƙama akwai wannan, amma abin da yake shi kanshi wannan ba wajibi ba ne, abu ne wanda yake mustahabbi. Da haka abin da yake gabaki ɗaya da maza da mata babu wata iƙama in dai sallar nafila ne, kawai mutum zai niyyaci sallar ne kawai sai dai ya kabbata. Abu na ƙarshe, akwai wannan kafa da ya zanto aka buɗe ta wannan markazi na Usman ɗan Baba a masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Usman ɗan Baba, Allah maɗaukakin sarki ya masa sakayya da alheri, cewa markazu Usman ɗan Baba an buɗe kafa ta WhatsApp da Facebook, Telegram, wanda muka bayyana yadda abubuwan suke. Insha Allah shi Telegram ɗin duk karatuttukan gabaki ɗaya an je an sauke su, haka duk lokacin da mutum ya je duba duk ga karatukan nan zai gansu insha Allah. Shi kuma WhatsApp an fara ɗora kuma sai aka dakatar sabida mutane ba su shiga ba. To kuma WhatsApp ba za in baka ciki aka tura abu, to in ka shiga ba za ka riske shi ba, abin da ya sa kenan. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Za mu shiga cikin littafin a inda muke bayani a muƙaddima. Malam baya yi khutbatul haja, malam ya ce amma bayan haka wannan littafi ne wanda yake takaitacce game da hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da azumi cikin watan Ramadan. Na tattara wannan littafi ya zamto faɗakarwa ga kowa da kuma tunatarwa a keɓance ko kuma tunatarwa ta musamman. Na himmatu a cikin littafin na ambaci abin da ya zamto ya inganta tare da dalilinsa, sannan kuma abin da ya zamto aka rinjayar aka karkata a kan shi wajen malamai masu tantance al'amura. Ma'ana, ko da akwai wasu al'amura waɗanda ba ingantattu ba ne, to mala yana mana ishara abin da yake ingantacce shi kaɗai zai ambata a cikin littafin tare da kuma dalilinsa, wanda kuma shine wanda aka rinjayar, ko da akwai wanda ba shi ba ne magana kaɗai, to amma wanda ya zamto bayan tacewa da nazari na ilimi ya zamto aka karkata a kansa. Sannan kuma ya ce zan kwararo a kowace matashiya, zan mata ƙarƙashinta zan mata wata zan mata take domin ya zamto a sauƙaƙa takaituwa a kanta a bigiranta, kamar yadda duk kan matashiyar da na kawo a cikin littafin to na masa lamba wadda take a jere taisiran lilmutaba'a. Na ji a karatun baya na ce lil mutaba'a, lil mutaba'a, a taisiran lil mutaba'a, lil mutaba'a sai zamto takaitawa ne da sauƙaƙawa ga wanda zai zamto zai bibi littafin ko kuma domin sauƙaƙa wajen bibiya, lil mutaba'a. To wannan ba wannan ba ne, a'a, lil mutaba'a ittiba. Da haka wannan shine na da haka kowane littafi a cikin littafin yayi matashiya. Ma'ana matashiya shine subheading, cewa misali Mun ji cewa littafin zai mana magana hukunce-hukuncen azumi. To hukunce-hukuncen azumi akwai al'amara da dama, sahur, a buɗe baki, ɗaukan niyya da sauransu. To zai zo sai ya matashiya, sai wannan matashiyar take cewa ma'anar azumi, nau'ukan azumi. To idan ya ce ma'anar azumi, to iya abin da ya shafa azumi, kamar a nan littafin shi karo na farko ya ce as-sawmu wa fada'iluhu, azumi da falalarsa. A wannan matashiya da ya zai tattauna ne kawai abin da ya shafi mai ma'anar azumi da kuma falalar azumi. Ba zai kawo wani abu ba daban ko da yana da alaka da azumi, in dai ba abin da ya shafi ma'anar azumi ba da kuma falalarsa. Matashiya ta biyu da ya kawo sai ce anwa'us siyam, nau'ukan azumi. To nan abin da kawai zai magana a kai a rabe-raben azumi, wanda akwai na farilla da kuma nafila wanda za mu ji insha Allah. To duka waɗannan matashiyar, to dukkaninsu ya musu lambobi. Matashiya ta farko ɗaya, kuma lambobin sai yi su a jere ba a hargitsa ba. Ina fatan mun fahimta. Ya ce na sanya wa littafin suna Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan, hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan, domin azumi yana da faɗi. To zai yi magana ne kawai hukuncin da ya shafi Ramadan. Sai karkare da Allah nake fata, nake roƙo ya ƙaddara wa ya rubuta wannan littafi karɓuwa, ya amfanar da musulmai da shi wannan littafin, ya amfanar da ni a rayuwata da kuma bayan raina. Allah mai jibintan haka ne, sannan kuma mai iko ne a kai. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Abubakar ɗan Aminu ɗan Suleiman Al'anshawi, ma'ana ɗan Anco, Kaduna, Nigeria. Ya rubuta wannan muqaddima a Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1436. Allah ya saka masa alheri. Za mu shiga cikin littafin. Malam ce as-sawmu wa fada'iluhu, azumi da falalarsa. Wannan ita ce matashiya ta farko. Lamba ta ɗaya sai ce as-sawmu huwa taqarrubun ila Allah ta'ala bil imsaki 'anil akli wash-shurbi wal jima'i min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Yace azumi huwa taqarrubun ila Allah ta'ala. Shi azumi dukkan wasu abubuwa na shari'a, ita shari'a idan ta zo takan saba wata al'ada ko harshe ko yare. To za a iya ɗaukan abu a al'ada ko a yare ga ma'anarsa, amma ita kuma shari'a tunda saɓanin haka ne, to da haka za ta zo da saɓanin fassara ko kuma yadda wannan abin yake. A harshen Larabci idan aka ce al'imsaku ana nufin as-sawmu, ana nufin al'imsak an shay, ka kame game da yin wani abu, magana ne da sauran ko wani abu daban. Wannan ma'anar ta zo a cikin Alƙur'ani, a inda mahaifiyar Annabi Isa, Nana Maryamu, ta ce inni nazartu lirrahmani sauma, lalle ni na yi bakance ga Allah. To as-sawmu a nan al-imsak, kamewa. Haka da Annabi Zakariya da yayi magana cewa lalle shi yayi azumi, amma a nan kamewa, falan ukallima al-yawma insiya, ba zai yi magana da mutane ba tsawon kwanaki 3, sai dai dinga yin ta hanyar ishara. To wannan menene? Kamar da Allah ce a wannan menene alamar da zai gane iyalansa suna da juna biyu shine me ba zai yi magana da mutane ba sai dai ta hanyar nuni. To da haka wannan ita ce, amma wannan ma'ana ba ita bace a shari'a. To malam ya ɗauki ta shari'a ne wanda da ita ne zai fassara ma'anar azumi. Yace as-sawmu azmi huwa taqarrubun ila Allah ta'ala, shine neman kusanci ga Allah madaukakin Bil imsaki, ta hanyar kamewa, anil akli wa shurbi, ci da sha, wal jima' da kuma saduwa da iyali, min tulu'il fajri, daga fitowa alfijir, ila gurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Neman kusanci ga Allah, ma'ana ba za ka yi abin ta siffar ko ta hanyar menene ba, ta hanyar al'ada. Mutum zai iya kasancewa ya ɗauki lokaci mai tsayi ko kuma tun safe har dare bai ci komai ba, bai sha komai ba, har bai sadu da iyali ba, amma bai yi da niyyar ibada ba, to ya shagalci ne da wani abu, to wannan babu lada. A'a, ka yi domin neman kusancin Ubangiji, kamar yadda daga cikin rabe-rabe da ake sa niyya, ita niyya tana bambance maka tsakanin al'ada da kuma menene da abin da yake ibada. Za ka iya zuwa kai alwala duk abin da ake alwala, to amma kuma baka nufaci alwalar ba da sunan bauta, to sai zamto wannan alwalar ko ta zame maka tsafta ne, amma ba wacce za ka iya yin sallah da ita ba. Amma idan ka niyyaci alwalar da sunan ibada, to shine in kai sai ta zama maka a matsayin ibada wanda za ka yi bauta. To da haka me ba ka yi ni ba ne na ɗabi'a, a'a, kana ka sanya niyya ne, ka ɗauki niyya wajen neman kusancin Ubangiji. To me kai shine kamewa game da me ka bar ci da sha da kuma saduwa. Min tulu'il fajiri, tun daga fitowa alfijir. To alfijir wanda ya zamto na gaskiya, domin alfijir nau'uka biyu ne, akwai wanda yake na gaske, akwai kuma wanda yake na ƙarya. Shi na ƙaryar yadda yake kawai haske ne zai tawo tun daga gabas zuwa yamma, to zai zamto baya da faɗi, sannan kuma kawai dogo ne haka, amma baya da faɗi yadda hasken da zai mamaye sama, kudu da arewata da ko'ina. To wannan ba zai haramta maka ci da sha ba da saduwa. Wanda ake magana a nan shine fitowar na gaskiya, kafin fitowar alfijir. Duk waɗannan al'amuran da aka ambata, to babu wani haramci a kansu, babu wata kamewa. Da haka hatta wata magana da ya zamto yanzu ake take ta shahara, wanda idan muka je sahur za mu tattauna ta, wai kamewa, wai ana son ka kame minti kaza ko minti wane ne, duka wannan ba ya da me, ba babu dalilin wai ka kame. Wanda Ustazu Dr. Suleiman Ruhaili, wani littafi da ya fitar kwanan nan, ya sa wannan daga cikin bid'o'i na watan Ramadan, wai kamewa wasu mintoci kafin alfijir. Babu wannan. Shari'a ta baka izinin ka ci ka sha da saduwa da ko menene kafin fitowar alfijir. Kuma ma za mu ji idan ya zamto wani dalili ya sa har alfijir ya riske ka, za ka iya ƙarasa gwargwadon abin da kake buƙata. To da haka daga fitowar alfijir na gaske, to shi kuma na gaske yana da faɗi kuma hasken shi yana game saman gabaki ɗaya. To wannan shi kaɗai ne zai haramta maka waɗannan abubuwan. Ana ishara daga fitowarsa, so shi ne zai zamto za ka kame game da waɗannan abubuwan zuwa faɗuwar rana. Faɗuwar rana ɗin nan ma'ana ɓuyan rana ne. Ita rana idan ta ji tana za ta faɗi ta gabas, yamma. To faɗuwa, Bahaushe ya ce faɗuwa, a iya tunanina da sanina shine abin da ke sama in ya faɗi za a daina ganin shi. To an daina ganinta, to ba faɗuwa, ma'ana ɓuyar rana idan aka daina ganin rana, rashin bayyanata. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata cewa Ita rana ɗin ne tana zuwa ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, to sai ta je sai ta yi sujjada. To idan ta yi wannan sujjada ɗin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan sujjada ɗin, sai ya ce mata me ta tafi, sai ta je sai ta fito ta gabas. Shine muke ganin rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shamsu kal urjunil qadim, ita rana tana gudu, da haka rana suna gudu ne, suna tafiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ne ya san adadin wannan. Da haka za mu ganta ta gabas, sai mu ga tana motsawa har shi ne sai a ji rana in ta yi zawali ta karkata daga ƙasa, duk ishara ne tana tafiya. Ina fatan mun fahimta, har ta je gabas ta faɗi, in ta je ta tafi al'arshin Ubangiji, sai mu daina ganinta. To da zarar rana ta faɗi, ana nufin ƙwallon rana ɗin, ita rana ainihi, ba wai rana in ta fara a'a, an daina ganin ƙwallon rana, ba wai an hau can sama ba ne, a'a, ita rana a ɗabi'anmu, kuma kada amfani da wai manyan gidaje, a'a, ba ita a sarari. To da zarar babu wannan ranar, to babu a yi la'akari da wai batun duhu, a'a, babu ranar, ko da akwai wani jajaja, to wannan daman shine shafaki, ɓacewar shi ne shine ke alamar shigar lokacin sallar isha'i. To da zarar babu rana ɗin, to nan shikenan azumi ya an kai azumi, to da haka sai a yi buɗe baki. Da haka abin nufi a nan shine kamewa game da ci da saduwa daga fitowa alfijir na gaske zuwa faɗuwar rana da niyyar neman kusancin Ubangiji. Wannan shine ma'anar azumi. Lamba ta biyu ce lissaumi fada'ilu kathira. Azumi yana da falaloli, yana da falala masu yawa, yastafidu biha sa'imu fi hayatihi wa ba'da mamatihi, wanda mai azumi zai amfanu da shi ita wannan falala ɗin a ransa da kuma bayan ransa, a rayuwarsa da bayan ransa. Minha, daga cikin falalar azumi ɗin shine annahu tariqun ila al-imani wa taqwa. Yin azumi sanadi ne na samun imani da tsoron Allah, ko ƙaruwar imani da tsoron Allah. Na biyu, annahu hisnun yahbisu nafsa an shahawat. Garkuwa ne yana kare rai mutum game da sha'awa ko kuma halaka ta hanyar sha'awa. Na uku, annahu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nari yawm al-qiyama. Garkuwa ne yastajinnu biha al-abdu minan nari yawm al-qiyama, wanda zai kuɓutar, zai yantar da bawa daga wuta ranar alkiyama. Na huɗu, annahu kaffaratun min adh-dhunubi wal khataaya. Azumi yana kankare zunubai da kuma kurakurai. Na biyar, annahu shafi'un li ahlihi yawm al-qiyama. Azumi zai ceci a ma'abocinsa ranar alkiyama. Na shida, na bakwai, anna na bakwai ne ko na takwas, wallahu alam. Na shida ne? To, anna li ahlihi baban fil janna yuqalu lahu ar-rayyan. Falala ta shida, ga ma'abocin yin azumi akwai wata ƙofa a aljanna wadda ake ce da ita Rayyan. Ma'ana wannan falalar tana nuna masu azumi, ma'abocin azumi suna da wata ƙofa ta musamman wadda za su shiga aljanna.
Na takwas bakwai, anna khulufa fami sahibihi atyabu inda Allah yawm al-qiyamati min rihil misk. Hamamin bakin mai azumi ya fi ƙamshi a wajen Allah ranar alkiyama sama da turaren almiski ko ƙamshin turaren almiski. Hamami ba wari ba. Khuluf aka ce, ba wasakh ba ko datti wannan, a'a, hamami. Shi hamami ɗin yana faruwa sanadiyar rashin cin abinci ko sha, wanda yana fitowa ne, wani ɗumi ne zaka ga yana fitowa daga me, daga cikin mutum, saboda babu wani ci, babu wani sha. To sai zamto wani irin, ba za a ce da shi odo ba, to amma yana da siffa kamar ya zama odo haka, ma'ana wani menene kamar tiriri haka na ɗumi haka wanda zai ke fitowa, ba ya da wari, ba wari ne yake haifar da shi ba, wanda a lokacin da yake ci yake sha akwai sauƙin wannan menene hamami ɗin. Ciki akwai ɗumi tare da shi da wannan. To da haka wannan tiriri ɗin zafin shi yake wannan sanadiyar rashin cin abu ko abu. Shi kuma warin baki daban, sanadiyar rashin goge haƙwara da kuma harshe. To fassarawa da aka dinga yi wai a warin bakin mai azumi, a'a, kuluf ba warin baki ba ne. Wannan ta kawo a wannan cewa wai ina halaccin yin buroshi ko kuma asuwaki a halin da kake azumi. Daka warin baki daban, sannan kuma hamami daban. Sai mutum ya ƙi tsaftace bakin shi, sai ce yana son saboda an ce warin bakin mai azumi. A'a, wannan ba shi ba ne fassara, hamami ne. Naka kamar da za mu zo mu tattauna waɗannan al'amura ba tare da zurfafawa ba, to babu laifi a kansu, suna daga cikin abubuwan da ba sa ɓata azumi. Hannunka za ka sa ka diddir, za ka goge, gawayi ne, a toothpaste ne, makilin ko Oral B ko wane ne, asuwaki ne, kowane nau'i, ko da ka ji ɗanɗanan, duk jin ɗanɗano ba shi ke nuna wannan ba, a'a, shigar abu ya wuce ya shiga maƙogwaro, wannan shi ke karya azumi, ya shiga ciki kuma ya zama ta hanyar gangan da gangan kai haka. Da haka duk abin da ya tsayu a baki, ai kana sa ruwa a bakinka idan ka zo mai kurkurar baki, to amma ruwan menene yana takaituwa a bakinka ne kana zubarwa. Don haka menene da haka, amma abin da kawai nake ishara a nan ba batun brush ba ko wannan hamamin bakin mai azumi ake magana, ba wari ba. Ma'ana kada mutum ya ƙi tsaftace bakin shi da sunan cewa me, da sunan cewa lada yake nema saboda wannan, a hamami ne. Da haka ya tsaftace bakin shi, sai dai da azumi a bakin shi, to kada ya zurfafa wajen yin brush din. Lokacin da zai zurfafa sai ya bari sai babu azumi a bakin shi, ma'ana in an yi buɗe baki. Ina fatan mun fahimta. Da haka hamamin bakin ma'abocinsa, ma'ana mai azumi, ya fi ƙamshi a wajen Allah ranar alkiyama sama da ƙamshin turaren almiski. Takwas ko tara, wallahu alam. Anna li sahibihi farhataini, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, farin ciki na farko lokacin buɗe baki, wa farhatun Inda liqa'i rabbihi, farin ciki kuma na biyu yayin haɗuwar Ubangiji da zai. Farin ciki na farko shine yayin buɗe baki zai addu'a da zai wanda tana daga cikin addu'o'i waɗanda karɓaɓɓu. Farin ciki kuma na biyu yayin da zai haɗu Ubangijin Allah Maɗaukaki shine tarin lada da zai samu a ranar alkiyama. Na ƙarshe, anna sa'ima, wanda ba iyakansu ba kenan, waɗanda malam ya kawo a nan ake nufi. Anna sa'ima yuwaffa ajrahu yawmal qiyamati bighairi hisab, bighairi hisabin. Mai azumi za a cika masa ladansa ranar alkiyama ba tare da ƙididdigewa ba. Dukkan wata ibada, dukkan wanda ya sallah shi kaɗai lada ɗaya, da jam'i lada 25 ko da bakwai. To amma azumi ba a faɗi wannan ba. Cewa hanya ce ta samun imani da mi da taƙawa. Allah malaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an farlanta azumi a kanku kamar yadda aka farlanta wa al'ummomin da suke kafin ku domin ku samu tsoron Allah. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci muminai, waɗanda kuka yi imani. Kamar da Abdullahi ɗan Abbasin ya ce, a duk lokacin da aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ko dai ya zamto umarni ko kuma ya zamto hani, sai a saurara. To kamar yadda yake na daga cikin usul, tushe na aƙidun ahlu sunna wal jama'a, shine ayyuka musamman iman ko minal iman. Ibadu, ayyuka na musulunci suna daga cikin imani ko kuma ana kiransu da imani. Allah Maɗaukakin sarki ya kira sallah da imani, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah sai kira ta da imani. Sannan kuma al-iman yazidu wa yanqus, yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'siya. Imani yana hauhawa sannan kuma yana raguwa. Idan kana aikin nagari, to alama ce imaninka yana haɓakuwa, yana ƙaruwa, kuma wannan aikin nagari yana ƙara wa imaninka hawa. Aikin saɓo kuma yana rage imani, yana rage imani. Da haka a duk lokacin da mutum yake yawaita ayyukan ɓarna, to imaninsa ne yana raguwa, yana ƙara raguwa, sai zanto wani abin ma da baya yi sai zamto yana yi. Allah tsare. To don haka wannan shine, da haka lokacin da mutum yayi azumi, to imaninsa zai ƙaru. Da haka hanya ce ta menene? Samun imani ko haɓaka imani. Wattaqawa, da tsoron Allah. Mun ji a nan ayar Allah ya ce la'allakum tattaqun, domin ku sami tsoron Allah. Da haka wannan dalilin kenan. Magana cewa shi kuma azumi yana kange mutum game da sha'awa, sha'awa ko ta duniya ko kuma ta saduwa. To wannan ya zo hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya taron samarin maza da 'yan mata, dukkan wanda yake da iko ba'a, yake da ikon yin aure, to yayi auren. Fa innahu aghaddu lil basar, domin shi azumin yin auren Ya fiye mishi rintsa gani da zai dinga yi, ya dinga karkatar da kanshi yana kautarwa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya umarci maza da mata su dinga rintsa ganinsu. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, wa qul lil mu'minati kuma yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, zuwa ƙarshe. Ma'ana Allah dai ya umarci maza da mata su dinga rintsa ganinsu. Da haka kallon mutum ko mace ajnabiya, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana. To da haka shi auren to shi zai ya fiye mutum wannan rintsa gani ɗin da zai dinga yi. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, sannan kuma ya fi taimakansa wajen kiyaye al'aurarsa, namiji ne ko mace, yadda menene da ikon Allah ba zai zamto ya ji ya fada ga zina ba ko ta fada da zina. Faman lam yastati, wanda kuma baya da ikon yin auren, fa alaihi bisawm. Sai Allah madaukakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya dinga azumi, fa inna lahu wija, shi azumin zai zamto garkuwa, zai kange shi insha Allah, ba zai kai har sha'awar tafi ƙarfin shi bai je ya saba wa Allah madaukakin sarki ta hanyar fadawa zina ko kuma wasu al'amura waɗanda suke haramtattu. To a nan mun ga menene Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci ga dukkan wanda baya da ikon yin aure da yin azumi. Haka shi wannan azumi kamar yadda menene zai zamto gaɓoɓin ba su da ƙarfi, sannan kuma sai zamto yana rage ita sha'awa ɗin. Wannan kenan. Cewa kuma garkuwa ne zai ‘yantar, zai kuɓutar da bawa ranar alkiyama daga wuta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun fitar da shi da Imamu Ahmad, cewa azumi za su kuɓutar da azumi yana kuɓutar da bawa ranar alkiyama daga wuta, daga azabar Allah Maɗaukaki. Cewa kafara ne daga zunubai da kuma kurakurai. Akwai wanda kafara ta haushi baya da ikon ‘yanta baiwa, amma Allah Maɗaukakin sarki sai aka sanya mishi a ibada ta azumi, wanda daga cikin nau'ukan azumi akwai azumi na kafara. Da haka azumi yana kankare zunubai, sannan kuma yana da kuma kurakurai. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi. A zai ceci ma'abocinsa ranar alkiyama. Hadisi ya zo cikin Mustadrak ta Imam al-Hakim da kuma Musnad ta Imam Ahmad da Abu Awana. Alƙur'ani da azumi za su je wajen Allah Maɗaukakin sarki suna neman ceto. Azumi zai ce na hana shi ci da sha, shi kuma Alƙur'ani zai ce na hana sa bacci. Da haka sai su nemi cetonsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce su je su cece shi. Don haka a wannan shine da haka mai azumi zai samu wannan ceton. A cikin aljanna akwai wata ƙofa ana ce da ita Ar-Rayyan. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ba wanda zai shiga wannan ƙofa ɗin sai su. Sannan kuma hadisin ya bayyana da zarar sun wuce, ko wani wata riwaya sai ta bayyana na ƙarshen su yana wucewa, shikenan sai a rufe ƙofa ɗin. Da haka ‘yan masu azumi Suna da ƙofa ta musamman wacce za su shiga aljanna ta ita. Hamamin bakin mai azumi, mai azumi yana samun farin ciki biyu, sannan kuma mai azumi za a cika masa lada ba tare da hisabi ba. Wannan ya zo duka hadisi ne ya zo da su a dunkule, hadisin Bukhari da Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rantse cewa lalle hamamin bakin mai azumi ya fi ƙamshi a wajen Allah ranar alkiyama sama da ƙamshin turaren almiski. Sannan kuma hadisin ya ƙara bayyanawa mai azumi yana samun farin ciki biyu, farin ciki na farko yayin buɗe baki, farin ciki kuma na biyu yayin haɗuwa da Ubangiji. Mai azumi kuma ana samun ladan shi baya da iyaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan wasu ayyuka na ɗan adam nasa ne banda azumi, wannan nawa ne, ni ne zan yi sakayya da shi. Da haka azumi Allah bai ambaci adadin ladan ba, amma kuma dukkan aiki guda ɗaya tana a lada guda 10 ne. Allah kuma yana ninninkawa, yana ninninka gwargwadon niyyar mutum da kyautatawar mutum. Sannan kuma Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a hadisin Bukhari cewa dukkan wanda ya azumi a wuni yini ɗaya domin Allah, yana neman fuskar Allah, Allah zai kuɓutar, zai ‘yantar da fuskar shi, zai kuɓutar daga fuskar shi daga wuta tafiyar shekara 70. Waɗannan su ne a daga cikin falalar azumi. Idan muka duba wannan falala ɗin, kowane irin azumi ne. Malam ya ɗauko abin da faɗi ne, zai tsuke, zai tsuke har sai ya kai mu zuwa ga abin da yake son ya magana a kai. Ma'ana azumi ne, to wani azumi na farilla, wani farilla na cikin watan Ramadan. To sai fara ɗauko mana fassarar azumi, sai zo mana falalar azumi. Nan yana magana kowane irin nau'i, kowane irin azumi yana da wannan falalar da aka ji mun ambatoci, waɗanda aya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantattu. To da haka zai kai mu abu na biyu, shine matashiya ta biyu, anwa'u siyam, nau'ukan azumi. Yace lamba ta uku kenan, as-sawmu naw'ani, sawmu fardin wa sawmu naflin. Azumi nau'uka guda biyu ne, iri biyu ne, sawmu fardin, azumi na farilla, wa sawmu naflin, da kuma na nafila. Sawmul fardi thalathatu anwa'in. Shi a nan idan muka kalla ya yi mana ishara guda biyu ne, to kawai sai ya ɗauki guda menene, sai ya ɗauki na farilla ɗin, shi na nafilan ya ajiye shi, yana ta ajiye abubuwa har ya kai akan abin da yake sanya wannan. Da haka sai yanzu sai ya ɗauki na farilla ɗin, sai ce saumul fardi thalathatu anwa'in, azumin na farilla nau'uka uku ne. Wahiya saumu nadrin, su ne azumin bakance ko alwashi. Mutum yi wa Allah alkawari, ya alwashin cewa zai wa Allah wani adadi na azumi, ko sanadiyar wani ni'ima ko baiwa, ko kuma zai yi ne sannan kuma daga baya wa Allah Maɗaukakin sarki ya tawassuli da wannan aikin. To don haka akwai na bakance, lokacin da bai yi bakancen ba, ba dole ba ne, amma da zarar ya furta To shikenan ya zamto farilla, dole yayi a bisa adadin da ya faɗi. Wa sawmu kaffara, akwai kuma azumin kaffara. Misali, wanda ya sadu da iyalinsa a yinin Ramadan, to azuminsa ya kare, zai rama wannan azumin. Sannan in baya da ikon ‘yanta bawa ko baiwa, to zai azumi na wata 2 a jere ko kuma kwanaki 60. Na haka azumi akwai na kafara, ko kuma wanda ya matar shi zihari, shi ma akwai wannan na kafara ɗin, ko kisa rai bisa kuskure, duka akwai azumi na kafara, shi ma farilla ne. Wa saumu Ramadan, sai kuma azumi na watan Ramadan. Azumi watan Ramadan farilla ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya farillanta shi kamar yadda za mu ji. Matashiya ta uku, mashru'iyyatu sawmi Ramadan, shar'antuwar azumin Ramadan. Da wani dalili Ramadan ya zamto shari'a, sannan kuma me matsayinsa, mustahabi ne ko kuma farilla ne ko kuma wani abu daban? Lamba ta huɗu, mala ya ce, inna Allaha shara'a sawma Ramadana bi qawlihi. Allah Maɗaukaki ya shar'anta azumin watan Ramadan da faɗinsa da ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, mun wajabta, mun farlanta azumin akan ku kamar yadda muka farlanta wa al'ummar da suke kafin ku don ku samu tsoron Allah. Wa bi qaulihi ta'ala, da kuma faɗinsa maɗaukaki da ya ce, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Dukkan wanda ya halarci shi wata ɗin, a shahar ana nufin watan Ramadan ɗin, to falyasumhu, ya azumci wannan wata ɗin. Lamba ta biyar cewa ajma'atil umma ala anna sawma Ramadana fardun min furudil a'yan. Al'umman musulmi sun haɗu a kan cewa azumtar watan Ramadan ko kuma azumin watan Ramadan farilla ne daga cikin farillai na ɗaiɗaikun al'umma ko mutane. Wa rukunun min arkanil Islam, kuma rukuni ne, ginshiƙi ne daga ginshiƙan musulunci. Wa anna munkirahu kafirun murtaddun anil Islam. Wanda ya jayayya game da cewa azumi farilla ne ko kuwa rukuni ne, to wannan kafiri ne, ya yi ridda ya ban musulunci, Allah ya kiyaye. Na shida, wa yathbutu shahru Ramadana bi ru'yatil hilal. Watan Ramadan yana tsayuwa ne ko kuma yana shiga ne da tabbatuwar ganin jinjirin wata ɗin. Walau min wahidin adilin, ko da mutum ɗaya ne adali, au bi ikmali iddati Sha'abana 30 yauma, ko kuma cikar Sha'aban kwanaki 30. Na bakwai, wa yajibu sawmu Ramadana ala kulli baligin aqilin sahihin qadirin muqimin ghairil ha'idi wa nufasa'i. Azumin ya farlanta ne ba ga kowa ba. Azumin watan Ramadan ya wajaba ne ga dukkan wanda yake baligi, aqilin, mai hankali. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da cewa baligi aqili, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce an ɗauke alƙalami akan mutane uku: mai bacci har sai ya farka, yaro har sai ya balaga, mahaukaci har sai ya warke.
To duka da mazansu da matansu. Amma ana nufin a nan da aka ce an salat, to waɗannan ko ba wai an ƙayyade ba, sannan kuma ba wai yana nufin idan suka yi aikin lada ba za a rubuta ba, a'a. Nan wata mata ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta ce da shi, ali hadha hajjin? Shin wannan idan yi aikin hajji yayi bate a ala ba? Shin akwai hajji akan wannan? Akwai bambanci akan da kuma me ga wani. Idan shari'a ta ce a kanka, to abin da ya wajaba ko kuma in laifi ne ana nufin menene kana da wannan laifi din. Amma in aka ce gare ka, to ma'ana ba abin da yake na farilla ba, ko kuma sai ya zamto ka kuɓuta game da wannan. To da haka alƙalamin zunubi ne babu a kansu, ba za a rubuta musu ba dukkan wani zunubi da za su aikata ko wani laifi. Amma duk wani abu da suka yi na lada, to za a rubuta wannan ladan, sai zamto wannan abin mustahabbi ne a kansu. Da haka duk wanda yake bai balaga ba ko kuma mahaukaci ne, to azumi ba bai wajaba a kansa ba. Sahihin qadirin, mai ƙoshin lafiya, mai cikakken lafiya, ƙadirin kuma yana da ikon yin azumin. Muqimin, wanda yake zaune a gida ba halin tafiya ba. Ghairil ha'idi, ba ga masu haila ba, wannu fasa'i, da kuma masu jinin biki. Duk wacce take azumi sai al'adarta ta zo ko jinin biki, shikenan azumin ya rushe. To da haka idan misali azumin ya riske su suna al'ada ko jini na biki, to wani azumin bai wajaba a kansu ba, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka wannan bayani, kamar yadda za mu zo mu tattauna al'amura ɗin in Allah ya yarda. Don Allah ya yarda, wannan shine matashiya ɗin. Zuwa goben Allah ya yarda sai mu tattauna al'amura ɗin da bayanansu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Na'am, insha Allah a nan za mu wannan, gobe sai mu tashi matashiyar shar'antuwar azumin Ramadan, sai mu wannan tattauna matsalolin da ke ciki da kuma dalilan su, ko da ba mu karanto a littafi ba, lura da lokuta insha Allah. Shikenan, ba wani abu ko? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayinsa ‘yantattu, Allah ya ji kan magabatanmu cikin malamai da iyaye, Allah karɓi ibadojinmu, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a ‘yanta a wannan wata mai albarka, addu'o'inmu su zamto karɓaɓɓu. Allah ya datar da mu, Allah ya sada mu da dukkanin alherai da afuwa da rahama da jin kai da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ya tsare zukatanmu, ya tsarkake zukatanmu, ya tsare jinananmu da rayukan al'ummar musulmi da dukiyoyinsu. Allah ba da zaman lafiya a yankunan musulmai. Allah haɗa kan al'ummar musulmi a bisa abin da yake daidai, abin da Allah ya so shi kuma ya yarda da shi. Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah karɓo ayyukanmu da wanda muka gabatar da wanda za mu gabatar.
Allah ya shiryar da mu, Allah ku fitar da al'ummar musulmi ga dukkan wani shari da dukkanin makirci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.